Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta koka kan mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 da ake biyan ma'aikata a Najeriya. NLC ta bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata gwamnati ta duba halin ƙunci da ma'aikata suka tsinci kansu a ciki. Ta kuma taɓo batun maganar tsunduma cikin yajin aiki idan ba a biya musu buƙatunsu da suka nema ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta sake taɓo batun maganar mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar ta NLC ta buƙaci a sake duba mafi ƙarancin albashi na ƙasa domin a ƙara yawansa, tana mai cewa Naira 70,000 ta yi kaɗan a halin da ake ciki a yanzu. Babban sakataren riƙon ƙwarya na NLC, Benson Upah, shi ne ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da aka yi da shi, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Wannan kira na NLC ya biyo bayan matakin da wasu jihohi suka ɗauka na ƙara albashi a baya-bayan nan. A watan Yunin shekarar 2024, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar mafi ƙarancin albashi, inda aka ƙara albashi daga Naira 30,000 zuwa Naira 70,000 ga ma'aikatan gwamnatin tarayya, jihohi da kuma masu zaman kansu. Sai dai hauhawar farashin kayayyaki da ƙaruwar kuɗin abinci, sufuri, haya da wutar lantarki ya lalata darajar wannan albashi. NLC na son a ƙara ma'aikata albashi. Babban sakataren na ƙungiyar ta NLC ya bayyana cewa ma'aikata na fama da tsananin wahala wajen rayuwa. Gaskiya ita ce Naira 70,000 ba za ta taɓuka komai ba a wannan halin matsin tattalin arziki ba. Ma'aikata na fama da matsi mai tsanani, kuma idan gwamnati ba ta yi gaggawar ɗaukar mataki ba, rikicin neman tsira daga yunwa da talauci zai ƙara ta'azzara, a cewar Benson Upah. NLC na iya shiga yajin aiki. Sannan ya ƙara da cewa ko da yake ƙungiyar ta ƙwadago NLC na goyon bayan tattaunawa, har yanzu yiwuwar shiga yajin aikin na nan muddin gwamnatin tarayya ta kasa ɗaukar matakin da ya dace, a cewar rahoton jaridar Punch ya tabbatar. Haka kuma shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan gwamnatin Najeriya, Shehu Muhammad, ya yaba wa jihohi da suka ƙara albashi, yana mai cewa hakan ya zama darasi a fili ga gwamnatin tarayya. Tun daga farko a lokacin tattaunawa, buƙatar mu ita ce a bayar da albashin da zai iya ciyar da ma'aikaci da iyalansa. Mun gabatar da Naira 250,000 a matsayin abin da ya fi dacewa. Mu gaya wa kanmu gaskiya, idan mutum ya biya kuɗin wuta daga Naira 70,000, abin da zai ragu ba zai iya ɗaukar iyalinsa sama da kwana 10 ba, a cewar Shehu Muhammad. Kazalika ya kuma yi kira ga gwamnati da ta haɗa da ƙarin albashin manufofi da za su rage tsadar rayuwa, ciki har da samar da gidaje masu sauƙi, kula da lafiya da sufuri mai rangwamen farashi. Wani malamin makaranta a Katsina, Shafi'u Halliru, ya shaida wa manema labarai cewa albashin da ake biyan ma'aikata ya yi kaɗan. Wannan mafi ƙarancin albashi suna ne kawai ya tara don ya yi kaɗan. Yadda rayuwa ta yi tsada, babu inda kuɗin suke zuwa. Babu yadda za a yi ya biya wa ma'aikaci dukkanin buƙatun da yake da su a wata. Maganar gaskiya, ya kamata a ƙara yawan abin da ake biya, a cewar Shafi'u Halliru. Gwamnan Imo ya ƙara albashi. A wani labarin kuma, kun ji cewa gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya ƙara wa ma'aikata mafi ƙarancin albashi. Gwamna Hope Uzodinma ya ƙara mafi ƙarancin albashi daga Naira 76,000 zuwa Naira 104,000 ga ma'aikata. Haka zalika, Gwamna Uzodinma ya maida mafi ƙarancin albashin likitoci zuwa Naira 503,000 a kowanne wata.